بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر، وابتعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم إلى كافة أهل البدء والحضر، فأحل وحرم وأباح وحذر. لا يغيب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا سرى، يعلم السر وأخفى ويسمع أنين المضطر ويرى. لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى، ثم ابتلاه بذبح ولده فأدحش بصبره الورع. أحمده حمدا يدوم ما حبت جنوب وصبا، أحمده ما قطع نهار بسير والليل بسرا. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أشرف الخلق عجما وعربا، المبعوث في أم القرى، صلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الألسن والشفا. وعلى أبو بكر الذي أنفق المال وبذل النفس وصاحبه في الدار والغار بلا مرى. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ قال ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ قال لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وعلى عمر الذي من هيبته ولى الشيطان وحرب من أقص كسرى وقيصر بالريق وما ونى. وعلى عثمان مجهز جيش الأسرة زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى حيته الشهادة فقال مرحبا. وعلى علي أسد الشرى ما فل سيف شجاعته قط ولا نبا. وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1437, yayin da ya daidai da 27 ga watan 12 shekara 2010 ainihin wato biyar, a wannan masallaci da ke unguwar Sabuwar Gandu, masallacin da duk duniya ta san shi da sunan masallacin gwagwarmaya, masallacin da aka yi ta ɗauki ba daɗi, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi bal na ƙazifu bil haqqi alal batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. A tare da mu akwai mahaifinmu kuma babban malaminmu a Sheikh Abdullahi Garangama, gashi a zaune, wanda ya saba garangamo ma bid'a bala'i. Muna roƙon Allah ta'ala Allah ya ƙara wa malam lafiya akan irin gudunmuwa da ƙarfafa da yake ba mu kowace akan wannan aiki da muka same su akan shi. A kamar yadda 'yan uwa sanarwa ta kai cewa satin da ya wuce ko ranar Alhamis za a yi karatu, Allah bai kaddara ba bisa ga wani iko nashi, muka ce to mun ci bashi kuma insha Allah za mu biya yau. Abinda za mu yi magana asali akan shi shine asbabud dalal, abin da ke kawo bata cikin al'umma. To wannan maudu'i yana nan da izinin Allah, duk lokacin da aka samu dama za a biya bashin wannan ainihin wato maudu'i din. Amma saboda wata munasaba sai muka ce to yanzu za mu ɗauki wasu daga cikin aƙidun Shi'a, za mu yi magana a kansu saboda wasu al'amura da suka ainihin wato faru. Ko shakka babu, kamar yadda bayani zai zo, Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa jarraba al'umma da bala'i a doron ƙasa ba kamar bala'in Shi'anci. Amma suna ganin abin da yake faruwa da su, kuma abin da yake faruwa yanzu kazalikal azabu wal azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamu.
Zan zo kan wannan gaba zan yi bayani. Na ce ba wai Abubakar radiyallahu anhu ba ko Umar ko Usman, waɗannan shika-shikan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban da ba su kai waɗannan daraja ma, wanda suke ƙasa da su, sun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala alfarma kuma yi musu. Allah Maɗaukakin sarki alaƙarsa da kowa alaƙa ce ta imani. Duk lokacin da baka da imani, Allah bai da alaƙa da kai, ba ruwan shi da kai. Shi yasa mutanen da suka fi kowa daraja da girma da matsayi a gurinsa su ne annabawa. Amma alaƙa ta farko da ta haɗa annabawan da kuma Allah shine alaƙa ta imani. Da haka Allah sai ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Shi annabin ya yi imani, sannan masu imanin da ke tare da shi su ma sun yi imani. Imanin nan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa cewa dukkan wanda ya yi imani, to Allah kuma sai ya yi kariya a kan shi. Da haka ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Dafa'a yudafi'u mudafa'atan wa difa'an. In dai kai imani, to Allah sai ya yi kariya a kanka. A wannan zamanin, mutumin da ba sahabi na Annabi ba ma, idan ya yi imani ya yi aiki mai kyau, babu yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi tsare mutuncinsa. Ya kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ba da labarin cewa su suka yi addu'a cewa rabbana innana sami'ina munadiyan, Allah mun ji wani mai kira yana kira, yunadi lil imani an aminu bi rabbikum, ku zo ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna. Su kuma sai suka zo suka yi imani. Da haka muka ce ya ayyuhal ladina amanu, idan ka karanta ta sama da so 80 a Ƙur'ani, iri guda biyu ce. Akwai ya ayyuhal ladina amanu ta gama gari, akwai kuma ya ayyuhal ladina amanu ta sahabbai kadai. Akwai ya ayyuhal ladina amanu da idan ka ji ta kira a Ƙur'ani, duk duniya banda sahabin Annabi babu wani mai imani da ya shiga cikinta. Da aka ce wanda ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyya, kai ka san baka ciki, ban ciki, malamin ka bai ciki, baban ka bai ciki, babana bai ciki. Wa'annan su ne sahabbai. Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka fa alima ma fi qulubihim. Wayannan sahabban ne Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Wayannan su ne sahabban. To duk wani mutum da ya yi imani a cikin wannan al'ummar, imaninsa babu tabbas, sai dai kyautata masa zato. Amma su na sahabbai nasa akwai tabbas. Allah ya ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi ula'ika humul mu'minuna. Su ne suka yi imani, imanin ma na gaskiya. To wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce imaninsa na gaske ne, daga lokacin da kai shakka akan imaninsa, automatic ka riga ka zama arni, dan ƙaryata Ƙur'ani ne. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodiyo a littafin shi ta Haqiqul Isma li jami'i tabaqat hadhihi al-umma ya ce wanda yake musu akan kafircin wanda ya zagarwa Annabi sahabbai, shi ma kafiri ne. Shehu ne ya faɗa, a je a duba littafin, yana kasuwa. Shehu ne ya faɗa. Ashabul Kahfi warraƙimi da Allah zai ba manzon Allah labarin su cewa yi na hanna qussu alayka naba'ahum bil haqqi, sai ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu irin samari ne suka yi imani da ubangijinsu, sai muka ƙara musu shiriya. Wannan imanin da suka yi tsakaninsu da Allah, A lokacin da aka biyo su za a kashe su, suka je suka shiga kogo, suka yi shekara 309 suna bacci. Walabisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wasdadu tisa. Allah ya tayar da su suna samarinsu. Wannan ne yasa ba su ba, karansu da yake tare da su sai da Allah ya ambace shi a Ƙur'ani. Wa kalbuhum basiqun zira'aihi bil wasi. Karan ma sai da Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi. Idan Ashabul Kahfi saboda sun yi imani suna da wannan gatan a gurin Allah, billahi alaikum, da sahabban Annabi da Ashabul Kahfi suwa suka fi imani? Domin su Ashabul Kahfi Allah bai ce ula'ika humul mu'minuna, amma su sahabbai ya ce ula'ika humul mu'minuna. Haka a cikin Suratul Kahfi, abubuwa guda uku da suka faru tsakanin Annabi Musa da Khidir lokacin da za su rabu, ya ce masa wa ammal jidaru, wannan katangar da ka ga na tsayar da ita, fakana li gulamaini yatimaini fil Madina, ta wasu marayu ce a cikin wannan garin, wa kana abuhuma saliha, babansa mutumin kirki ne. Lokacin da zai rasu ya koma zuwa ga Allah, ga dukiya ba wanda zai barwa amana, amma ya roƙi Allah sanda ya tsare addinin Allah sanda yake da dama, Allah ya tsare mutuncin iyalin shi a lokacin da bai da dama. Da suka kwance abin bakarsu suka ɗaure waɗannan mutanen guda uku. Ƙalar rajul salis, sai mutum na uku ya ce, shine Abdullahi bin Tariq, ya ce hadha awwalul gadar, wannan ita ce farkon yaudarar da aka fara wa Allah da manzan Allah. Shi yasa a wannan lokacin Asim kafin ya rasu sai da ya faɗa ya ce Allah ka ba annabin ka labarin halin da muke ciki, don manzan Allah bai san wani hali muke ciki ba. Allah ka ba shi labarin halin da muke ciki. Wa'annan mutanen da suka zo da wannan niyyar cewa sai sun kashe shi, sai sun ciro kanshi, sai an fafe, Asim ya ce Allah na tsara addininka a lokacin da nake da iko, lokacin da bani da iko Allah ka tsara mutuncina. Shikenan sai suka ce to bari su zo su hau saman dutsen su ɗauko gawar shi. Suna tasowa ko Allah ya curo wata zuma, ba zuma ba ce normal, rinduna ce daga cikin rindunonin Allah, dan tana da yawa, wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, duk wanda ta harba sai lahira. Sai aka ce to yanzu bari za a bari sai da daddare, ai zuma ba ta gani da daddare, za mu zo mu ɗauki gawar da daddare mu datsi kan. Sun koma gida, Allah ya sa aka yi wani irin hadari da ba a taɓa gani ba, aka yi mamakon ruwa sai da ya shafa saman dutsen ya janye gawar ya mai da ita Madina wajen Annabi. Wannan ɗaya daga cikin sahabbai ne fa wanda bai kai Abubakar ba, bai kai Umar ba, bai kai Usman matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ya nemi wannan alfarmar Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. To don haka magana akan Shi'a magana ce wacce take da ainihin wato tsawo, take da ainihin wato yawa. Wata aƙida ce addakhila fil Islam, aka shigo da ita da sunan addinin Musulunci, kuma za ku iya fahimtar haka. A idan an kalli Press TV bayan abin da ya faru da ƙarerayin da suka yi ta yi, cewa suka yi wai an kai mashi wannan mutumin na Zaria hari saboda yana ta ƙoƙarin musuluntar da mutane a Najeriya. To shine sai na ce to abin da suke nufi da yana musuluntar da mutane, duk wanda aka sa shi ya fita daga ainihin wato wata, ya fita daga sunna ya koma Shi'a, to da yana kafirci ne, yanzu ya shiga wa? Yanzu ya shiga musulunci, shine da ma'anan yana musuluntar da mutane. Kuma za ku iya fahimtar haka tun da ake sa bama-bamai a Najeriya a kashe mutane, kun taɓa jin Iran ta yi magana? Ba ta taɓa cara da ihu ba cewa an kashe musulmi, sai yanzu da wannan matsalar ta faru. Yanzu ne aka kashe wa? Yanzu ne aka taɓa musulmi. Wannan shine abin da su suke ainihin wato nufi. To don haka babu lokaci da muke da shi sosai, amma zan yi ƙoƙari abubuwa guda 20 nake so in faɗa dangane da aƙidin Shi'a. Abu na farko, Kalman Shi'a kalma ce da ta zo a gurare a cikin Ƙur'ani da jam'inta da kuma ainihin wato mufradinta, amma dukka in ka tattare ta, guri ɗaya ne Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi kalman Shi'a yana nufin abu mai kyau. Duk inda ta zo a Ƙur'ani ba abu ba ne mai kyau. Dan wani in ya rena ma wayo sai ce shi ɗan Shi'an Musa ne kuma shi ɗan Shi'an Ibrahim ne. To bari za ka ji abin da ɗan Shi'an Musa ya yi. Da haka a Shi'a jam'u shi'a ne, wa hiya ta'ifatu al-mujtami'atu ala amri. Duk al'ummar da ta taru akan wani abu ana ce musu Shi'a. Wa yuqalu, ana cewa haula shi'atu fulan, ai atba'uhu, mabiyansa, suna bin shi akan gaskiya ko akan ƙarya, ana ce masa me? Ana ce musu Shi'a. Idan mutum ya ce maka shi ɗan Shi'a ne da waccan ma'anar ya kawo wa inna min shi'atihi, sai ka ce to innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah ya ce wa annabi wanda suka rarraba addinin su suka zama 'yan Shi'a, to kai baka tare da su kuma ba sa kan komai. Inna ma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alu. Sannan Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwali, mun aiko kafin kai a cikin ɗan Shi'a na farko. Wa ma ya'tihim min rasulin, wani annabi bai taba zuwa musu ba, illa kanu bihi yastahzi'u, sai sun masa izgili. Ba ya fassara kalmar Shi'a da ma'anar abu mai kyau ba? To sai ka ce Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwali, a cikin ɗan Shi'a na farko ma an aiko, ba wani annabi da ya zo sai da suka yi masa izgili. Allah ya ce kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. To zai ce maka ai wannan ayar ba shi, sai ka ce to waccan ayar ma ba shi ne abin da take nufi ba. Ka koma ka nemo ma'anar wannan, nima in koma in nemo ma'anar waccan. An fahimta yi? Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum min alladhina farraqu dinahum wa kanu kullu hizbin bima ladayhim. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. Shi wannan ɗan Shi'an fastagasa wallazi min shi'atihi, wanda yake ɓangaren Annabi Musa sai ya nemi agaji alal ladhi min aduwwihi, akan wancan wanda yake maƙinsa. Garin Annabi Musa ya ƙwace shi, fa wakadahu Musa, sai ya mu wancan kulli, fa qada alai, sai ya mutu. Annabi Musa ya ce qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. A wannan lokacin da ya faru ya ce qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lil mujrimin. Fa asbaha fil Madinati khaifan. Annabi Musa aka waye gari yana yawo a cikin wannan garin yana cike da tsoro. Me zai faru? Fa idan ladhi istansarahu bil amsi yastasrihu, sai ga mutumin da saboda shi aka yi kisa ya kuma biyo hanya an tare shi yana neman agaji. Annabi Musa ya zo zai kawo masa agaji, ya ce masa innaka lagawiyun mubin, kai wani irin mutum ne, ka biyo hanya ka samu matsala yau ba sai ka canza ba gobe. Falamma an arada an yaba disha billadhi huwa aduwwun lahuma, lokacin da ya nufin ya sake kama wancan maƙiyin nasu, shi wannan dan shi amma ya ce qala ya Musa, wato Musa baka kaga ba ma annabin Allah, ya Musa baka da mutunci, a turidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil amsi, inda kana so ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya. Shi kuma wannan yallaɓai yana tsaye yana ji, gashi kuma an sa wanted ana neman waye kashe wani jiya. Ya ce wa Annabi Musa in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, ya ce na fahimci kai baka nufin komai dan mutumin fa, saboda shi idan ka ce kai dan Shi'an Musa ne, to ka ji abin da dan Shi'an Musa yi, saboda shi fa aka yi kisa jiya. Amma ya kalli Annabi Musa yana ce masa in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna minal muslimin. Wannan maganar da ya faɗa shikenan sai wannan ya ruga da gudu ya je ya ce to wanda aka kashe jiya fa ba kowa ba ne ya kashe shi, Musa ne. Nan da nan majalisa ta zauna ta kira ta mitin, ta ce in an kama Annabi Musa a kashe shi kawai. Waye ya jami wancan bala'in? Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, sai ga wani ya zo yana ga qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj Inni laka minan nasihin. Yace an yi mitin, an sa hannu, an kama ka a kashe ka, ka gudu ka bar garin nan. Wannan shi ya ja masa wannan bala'i. To wannan yana daga ciki. Da haka Allah ya ce wa laqad ahlakna ashiya'akum fa hal min mudakkir. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman. Sannan ya ce thumma lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya wa hila bainahum wa bain ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiya'ihim min qablu innahum kanu fi shakkin minhu murib. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا. To wannan duka inda ta zo ba tana nufin abu mai kyau bane. Guri ɗaya ne Allah ya ce wa inna min shi'atihi, daga cikin dangin Annabi Nuhu akwai Annabi Ibrahim. Shine da haka ta'arifin Shi'a, humul ladina yaz'umuna, su ne mutanen da suke faɗa cewa annahum yuhibbuna Aliyan wa abna'ahu, suna son Ali da 'ya'yan Ali, dan faɗa suke yi. Wa qalu, suka ce innahu al-imam, shine shugaba ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bayan rasuwar Annabi. Sannan sukan ce bila fas, ba rarrabe. Wa ataqadu anna al-imamata, sannan suka sa aqidar su da shi suke bauta ma Allah cewa shugabanci bayan rasuwar Annabi la takhruju anhu, ba za ta bar kan Ali bin Abi Talib ba, wa an auladihi, kuma ba za ta bar kan yayansa ba. Wa yatabarra'una min Abi Bakar da Umar, ba ruwansu da Abubakar da Umar wa Usman. Wa yal'anunahum, bal ma zagin su suke yi, suna tsine musu, wa yasubbunahum wa yukaffirunahum, suna kafirta su. To wanda ya kafirta Abubakar da Umar da Usman a musulunci, to wa zai rage cikin sahabbai a musulunci? Babu. Shi yasa a aqidar sa Annabi ya koma zuwa ga Allah, wanda suka rage a musulunci ba su wuce mutum tara ba, duka da sun kafarta. Kuma cikin wanda suka kafarta akwai ainihin wato Abubakar, akwai Umar a cikinsu. Aƙidun Shi'a wasu daga ciki a gurguje, don aƙidunsu suna da yawa. Jiya nake faɗa a karatunmu na Gwammaja, na ce a aƙidar Shi'a har da wata aƙida da suke ce mata aƙidatul ɗin. Aƙidatul ɗin shine suka ce an tambayi ɗaya daga cikin imamansu, wai me yake sa wani lokaci zaka ga mutumin da yake mukhalif ne, in sun ce mukhalif suna nufin shine Ahlus sunna, yana aiki na alheri, sannan ka ga wani lokaci mutumin da yake ɗan Shi'a ne yana aiki na banza, me yake faruwa ne? Sai suka ce duk lokacin da ka ga Ahlus sunna yana aiki na alheri, to ɗan Shi'a yake wa, idan an je lahira za a kwashe ladar a ba ɗan Shi'a. Duk lokacin da ka ga ɗan Shi'a yana aiki kuma na zunubi, to idan an je lahira za a kwaso zunubin a loda akan Ahlus sunna. Wannan ita ce aqidatu din a wajen yan Shi'a. Aqida ta farko, kufuru man la yu'minu bi wilayati al-a'immatul ithni a shari'a. Duk wanda bai yi imani cewa waɗannan mutane guda 12 da zan faɗa ba Annabi ne ya ɗora su shugabanci, to a aƙidar Shi'a wallahi suna kallon ka a matsayin kafiri. Ko ka san wannan ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Kuma yanzu ai abin da ya faru a Najeriya ai ya isa ya zama mutane misali. Tun da ake kashe musulmi, a sa bom a Kano, a sa a ina ne, baka taba jin irin ta magana ba. Tunda ba 'yan Shi'a bane suka mutu, to ba musulmi bane suka mutu. Yanzu da 'yan Shi'a suka mutu, to yanzu ne musulmi suka mutu, yanzu ne za su yi magana. An daɗe ana faɗa ma mutane mutumin nan ya karɓo kwangila ne daga Iran, ba su yadda ba, amma yanzu ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana. Abu na biyu, annawasib. Idan ka ji ɗan Shi'a ya ce nawasib, fi mu'taqadi Shi'a hum Ahlus sunnati wal jama'a. Duk sanda ka ji ɗan Shi'a ya ce maka nawasib maƙiya Ahlul Baiti, to yana nufin Ahlus sunna wal jama'a su ne nawasib. Dole ne wai yadda ya yi guluyi akan Ahlul Baiti. Jiya da yake na amfani da projecto ko shekaran jiya a karatunmu na Gwammaja, har wasu sai da na nuna masa tafsirin da wani malami yake yi, ka ha ya ain sad, ya ce kafin ɗin yana nufin Karbala ne.
Ha'un ɗin yana nufin halakul itira, wai halakan mutanen gidan Annabi. Yawun ɗin yana nufin Yazidu ɗan Mu'awiya. Sannan ainun ɗin yana nufin atashil Husayn, sadun ɗin yana nufin sabarul Husayn. Na kunna musu, mutane sun gani jiya a hoto, wani ɗan Shi'a yana fassara inna anzalnahu fi lailatul qadri, ya ce ba Qur'ani ba ne, Allah ya saukar da Ali bin Abi Talib a daren lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri? Lailatul qadri suka ce ita ce na Fatima, khairun min alf shahr, saboda an ce salamun hiya, hiya ita na Fatima. Wannan yadda Shi'a suke tafsirin su kenan, da yadda ainihin wato wannan aƙida tasu ta ginu. Abu na uku, ibahatu dima'i ahli sunnati, halatta jinin ahli sunna. Wallahi in dai kai ahli sunna ne, to dan Shi'a yana ganin halal ne a kashe ka. Kuma wallahi idan ka ga bai kashe ka ba, to bai samu dama ba. Kuma abin da suke so su yi a nan ƙasar kenan. Wallahi shirin da suke yi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama nan gaba, wallahi rana ba zai ba su ba. A ina, ai ba zai ba su ba. Abin da suke so su shine rana ɗaya za su tashi, duk wanda ba zai shi an ci ba sai dai ya tafi lahira. Yadda kaga haka abin da ya faru a Iran kenan. Ai asali da Iran ba ƙasa ba ce ta Shi'a. Rana ɗaya suka tuttura mutane aka shiga gwamnati, suka zo suka yi juyin hali. Lokacin da ya zamanto gwamnati na hannunsu, suka tashi. Wanda ya taɓa kallon muƙabalar da aka yi da Tijjani Samawi, wani matsiyacin ɗan Shi'a yana nan mai summata daitu, da ka gan shi ma ka ga mara mutunci. Kun san kana fara zagin bayan Allah na gaske, to annuri na masu imani ma sai Allah ya cire ma. Aka zo ana munazara da shi, da wanda yake Usmanul Khamis da Albalushi wanda ya rawani, asalinsa ɗan Iran ne, yana daga cikin wanda Allah ya tsallakar da su, suka tsallake a lokacin da aka yi wannan kashe-kashe. To halatta jinin ahalus sunna, in dai kai ahalus sunna ne, to ɗan Shi'a ya halatta jininka a kashe ka, ba matsala ba ne. Kuma za ku ga in ba yanzu ba, a baya an yi lokacin da a gurare da yawa ba malamin sunna da ya isa ya magana akan Shi'a. In dai za ka yi a bakin ranka za ka yi. To sai da aka tashi wasu gurare aka yi ta doke-doke, ta bakin Albani ya ce ɗaguti na tsoron ku, mu kuma kuna tsoron mu. Abu na biyar, najasatu ahli sunna inda Shi'a. Najasa ne in dai kai ahli sunna ne a gurin ɗan Shi'a, haka yake kallon ka. Abu na shida, taharimul amal inda ahli sunnati illa littaqiyya. Haramun ne ɗan Shi'a ya aiki a gurin ahli sunna sai dai inda taqiya zai aiki a gurin. Inda taqiya ne ya halatta, amma in ba dan saboda taqiya ba to haramun. Abu na bakwai, la'anuhum mauta ahli sunnati inda hudurihum janaizuhum wa janaizihim, wato tsinewa matattun ahli sunna. Da haka in ahli sunna ya rasu, dan Shi'a ya zo ya tsaya gawar shi, ku lokacin da kuke addu'a kuna Allahumma gafirhu warhamhu, wallahi shi ba addu'a yake ba gafirhu warhamhu, a tsine me yake. A to wanda ya tsine ma Abubakar da Umar, wai ba zai tsine ma? Tsinuwa yake. Da haka shi yasa in ma ka san mutum ɗan Shi'a ne, to bai buƙatar ma in ka mace zo ya tsaya kan gawarka, dan ba addu'a zai ma ba, addu'a zai ma cewa Allah ya tsine ma. Abu na takwas, salatu taqiyya li khida'i ahli sunna, sallah ta taqiyya dan a yaudaro ahli sunna. A binciken da na yi duk faɗin Kano, masallacin Juma'a an ce ƙwaya ɗaya suke da shi. Duk inda zaka ga sun je sallar Juma'a ba masallacin su ba ne, shi ma ba nasu ba ne ko? To na gwamnati ne ko? To suna zuwa masallatan da ba nasu ba su yi sallah ta Juma'a, don wannan sallar Juma'an ne zai ba su dama su iya yaudaro wanda ba ɗan Shi'a bai shiga Shi'a. Amma sallar Juma'a a addinin Shi'a ba ta kai matsayin wajibi ba ma, ballantana su gina mata masallaci. Da haka in ɗan Shi'a ya zo kuka yi sallar Juma'a da shi, idan ya koma zai yi zuhuraini, ya haɗa azahar da la'asar, ya sallar Juma'a da ya da ku a matsayin nafila take in mata yin.
Sannan abu na tara, wato jawazu tiyabi ahli sunnati, halal ne a gurin ɗan Shi'a ya giban ahli sunna. Abu na 10, addinul haq inda Shi'a, addini na gaske a wajen 'yan Shi'a, huwa mukhalafatu ma alaihi ahli sunna, shine saba ma abin da ahli sunna ke kai. An tambaye Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani me Shi'a, ya tambayi wanda ya tambaye shi, ya ce ka san sunna? Yace eh. Yace khilafu huwa Shi'a, sabaninsa shine shi'anci kawai. Kuma ko jiya na faɗa na ce a iya sani na da karatuna ban san wata matsala ƙwaya ɗaya ba da musulmi da 'yan Shi'a aka haɗu. Da haka duk wanda kaji ya tashi yana a musulmi ye kawai ƙaton jahili ne, ba abin da ya sani, bai san komai ba a addini, ba abin da ya sani. Yanzu a nan ƙasar babu wani sarki da ya isa ya ce an ga wata su ɗauka ko su aji. Kafin ku fara azumi za su fara, kafin ku yi sallah sun yi me? Sun yi sallah. Haka ake ciki. Alaula ba irin taka suke ba, kai ka wanke kafa su su shafa, kai kai sallah a zahar kowace lokacin ta daban, su su yi me? Su su haɗa. ‘Ya'yan annabi guda bakwai ka yadda kana mutunta su, sun ce ƙarya ne, ba su yadda ba. ‘Yar annabi ƙwaya ɗaya ce, raguwan agololi ne, ba nashi ba ne. Sahabban annabi da ya rasu ya bar mutum wajen 115,000 sun ce ƙarya ne, mutum tara ne kawai mutanen kirki, mutum 100,000 da wani abu duk sun yi ridda. Matan annabi sun ce na Khadija ce kawai mutu ne kirki, duka raguwar mutanen banda ne. Misali mafi karanci da zaka iya riƙewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta idan an je makabarta an buɗe kabari za a sa mamaci a ciki, wajen rufe shi ya ce ƙasar sai a tura ta da cikin tafin hannu. Amma shi a wannan tun da sunna ne sai suka ce a yi saɓanin haka, a sa bayan hannu. Eh, a'a, a to dama idan ka ƙi bin Allah ba sai ka wahala ba. Ai ƙa'ida ce ta wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Duk wanda ya ƙi bin dokar Allah sai ya wahala a duniya, kuma ga wahalan nan ana yi. Wani kawai je ya samu wani guri ya zauna ya ce ka tattaku, wanda har a addinin shi amma su kansu 'yan Shi'an sun miƙe sun ce to fa gaskiya an zo da bida'a a cikin addinin Shi'a, an zo da bida'a. Abu na 11, jawazul qasm bil yamin al mughallada taqiyatan li khidai ahli sunna, halaccin rantsuwa da Allah akan ƙarya, kuma rantsuwa kowace iri komai nauyinta, dan a yaudari ahli sunna. Mutane nawa ne suka sha zuwa neman aure ana tuhumar mutum da shi an ce a ce kai ɗan Shi'a ne? Akwai wanda na sani har da Ƙur'ani sai da ya rantsuwa, ya ce ya rantse da Allah, ya ja maddi, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ake masa. Sai da ya aure yarinyar kawai sai daga baya aka gane cewa Shi'a yake. An halatta musu in dai za su yaudare ka su samu wata dama a kanka kana ahli sunna. To wannan shi yasa mutum ko Shi'a yake ya ce ya tuba, to sai kun dinga muraƙabarsa. Ba dole ba ne dan ya ce a ai alhamdulillah abubuwan nan mun gane ba kyau, mu ma mun tuba. Ba mamaki turo shi aka yi zo ya muraƙaba ku ya ga me kuke. Mu kuma ba ma komai sai karatu, ba ruwan mu, ba ma siyan makami, ba ma nufin kowa da shari, ba abin da muke in ba karatu ba. Ko kuwa in ma ka zo ba abin da zaka gani, Qur'ani da Bukhari da Muslim zaka gani, ba abin da zaka gani. To wannan kenan. Da haka an sha samun mutum ya rantsuwa da Allah ya ce shi ba dan Shi'a ba ne, kuma ta bayyana daga baya dan Shi'a ne. Shi yasa akwai mutanen da kai kanka kayi mu'amala da wasu, a iya mu'amalar ka baka taba tsammanin in Shi'a ba ne, sai daga baya sai ta bayyana maka in Shi'a ne. Abu na 12, qazful musulmi, na yi wa musulmi ƙazafi, ƙarya. Majalisi ya rawaito ya kawo a cikin littafin Biharul Anwar, suka ce an tambayi an Abi Abdullahi qala ai arrawi qultu lahu inna Allaha, yake cewa na ce masa yabda'u bin nazar ila zawar al-Husayn ashiyat Arfa qabla nazrihi ila ahli al-mawqif. Wai idan mutanen da suka je ziyarar kabarin Husaini suka taru da wanda suka je aikin hajji filin Arfa, Wanda wunin Arfa shine wunin da ya fi kowane wuni a duniya a gurin musulmi. Yana daga cikin wunanan da Allah ya rantsuwa da shi a Ƙur'ani. Malamai na kawowa wa shahidin wa mashhud. Allah ya yi rantsuwa da wannan wuni na ainihin wato Arfa. To wai idan masu ziyartar kabarin Husaini suka je, sannan masu zuwa wato Arfa suka je, to Allah sai ya fara kallon wanda suka je Arfa, suka je kabarin Husaini, kafin ya kalli wanda suka je Arfa. Faƙali, sai ya ce masa na'am. Qultu, sai na ce, to kaifa zalika? Ya za a yi haka yi Allah ya fara kallon wanda suka je kabarin Husaini kafin Arfa? Qali, sai ya ce li anna fi ulaika auladiz zina, domin cikin wanda suka je filin Arfa akwai 'ya'yan zina. Amma walaysa fi haula'i auladiz zina, amma duk wanda ya je kabarin Husaini a matsayin ziyara ba dan zina ba ne. Kar kai mamaki da Zakzaky ya faɗi cewa wai ana yin taro a kabarin Husaini sama da mutum miliyan 25, amma ba a samun matsala, amma aikin hajji ana samun wa matsala. Manufarsu shine duk ɗan Shi'a yana da aƙida Karbala ta fi Makka da Madina kima. Wannan shine abin da suke bauta ma Allah da shi. Yanzu duk musulmi ya yadda babu guri mai daraja a doron duniya kamar Makka da Madina. Al'imamu Maliku, Imamu Darul Hijira, yawo yake a Madina ba takalmi. Aka ce masa me yasa? Ya ce yana jin kunya ya je gaban Allah ya tsaya ƙasar da Annabi yake kwance yana taka da takalmi, saboda girmama manzan Allah, saboda Annabi yana kwance a wannan ƙasar. Ga Makka ga Madina. Da mutane suka mutu bana, kun ji a Najeriya wani da ɗan uwan shi ya mutu ya ce a dawo mai da ɗan uwan shi a nan, bai da bai rufe shi a nan. Amma su Shi'a da mutanensu suka mutu, me suka ce? Cewa suka yi ba su yadda abin ne musu mutane a Makka ko Madina ba, a ba su su koma da su ina tatitan. Muka ce to ala raka taki gona. Dama Makka da Madina gari ne na mutanen kirki, don mutumin banza bai kamata a rufe shi a nan ba. To wannan yana daga ciki. Abu na 13, sabbin wa takfiru Shi'a lissahabata radiyallahu anhu, zagi da kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke. A jiya na nuna mutane wani hoton bidiyo da na haska, wani ɗan iskan ɗan Shi'a yana faɗa, yana cewa Ariel Sharon na Isra'ila idan yana da kare, karen Ariel Sharon ya fi Abubakar da Umar su 1000. Abin da yake faɗa ba kenan ba. To ta yaya ma za a yi a zauna da waɗannan mutanen lafiya? Wallahi na sha faɗa a gurare da yawa, idan ka ga mutum yana rufa-rufa akan matsalar shi, a ɗayan biyu: ko dai jahili ne, bai karatu ba, bai san komai addini ba, kamar irin 'yan bokon nan da suka mai da gurin koyon aƙidar su shine rikicin Amerika da Isra'ila da Ingila da Iran, nan ne gurin da za su koyi aƙidar su. Kana wa mutum bayanin Allah ya ce, Annabi ya ce, yana wani Jos, shi fa ya je Singapore, ya je ina ne, ya je ina ne. Wai zuwa Singapore da ina ne, wai shine abin da shi ya fahimta a matsayin addini, ba qala Allahu qala rasuluhu ba. Ko kuma idan mutum ya san wani abu na addini, kaga yana tadlisi, yana rufa-rufa akan matsalar Shi'a, to ka tabbatar munafiki ne. Wallahi wallahi akwai munafunci a zuciyar shi. Shi yasa ai mai martaba ya ce lokaci yayi, ba maganan tsoro, dole a fito a faɗi gaskiya. Yau musulmi na addini na musulunci, 'yan Shi'a kuma shi'anci suke, ba addini ake ba, yawa wani abu ake daban. Abu na 14, ta'anu Shi'a fil a'immatil arba, wato sukar 'yan Shi'a wajen sukan malamai guda huɗu: Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal. Abu na 15, algulu fil a'immati inda Shi'a, wuce gona da iri akan al'a'immatu, wato isne a shari'a, wuce gona da iri a kansu, a ɗauki matsayin Allah subhanahu wa ta'ala a ba su. Na nuna ma mutane wani bidiyo jiya, ɗaya daga cikin malaman Shi'a, Abdulhamid al-Muhajiri, kuma in Allah yadda wannan CD da zai fito, duk magana da na faɗa haka za a cire a kawo a juna a gurin. Yana faɗa cewa wai lokacin da aka haifi Ali bin Abi Talib, wai a ƙarƙashin Kaba aka haife shi. Bayan an haife shi a ƙarƙashin Kaba, tun ba kafin a fara saukowa da Annabi Ƙur'ani, Wai mamar Ali bin Abi Talib ta ɗauke shi ta kai shi gurin Annabi. Wai ya ji Ali bin Abi Talib ya karanta Suratul Muminuna tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Ya ce kuma wannan ya faru ne tun kafin a fara saukarwa da annabin Ƙur'ani. Shi ma annabin ai Allah cewa wa kazalika auhayna ilayka ruhan ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu. Haka suke ainihin wato faɗa. Sannan abu na 15 ko 16, mahadi Shi'a ya ci bil Qur'anil kamil. Mahadin yan Shi'a, kun san muna da namu mahadin. Mu namu mahadin zai fito ta zuriya Hassan dan Ali bin Abi Talib. Kuma Annabi ya faɗa mana sunan shi, ya ce sunansa irin sunana ne, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina ne. Zai tashi ya nemi karatu kamar yadda kowa ke neman karatu, ya karantar, Allah ya sa masa karɓo a duniya, ya tabbatar da adalci. Amma mahadi na 'yan Shi'a sun ce tun hijira na da shekara 250 da wani abu aka biyo shi za a kashe shi. Ɗan Hassan al'askari ya je ya shiga wani ramin ɓera a Iraki, ya ce ba zai fito ba sai kowa ya zama ɗan iska. Shi yasa suke yaɗa fasadi, wai duniya idan bata cika da ɓanna ba to mahadi ba zai fito ba. To idan mahadi ya tashi zuwa, zai zo wa mutane da Ƙur'ani cikakke, amma wannan Ƙur'anin da ke hannun musulmi ba Ƙur'ani ba ne cikakke. Wannan magana da nake faɗa, na sha bayani, na ce ɗalibai da suke jin Larabci, muƙabalolin da ake yi da Adnan Ur'ud da kuma wannan ɗan Yaman ɗinnan wani da ake ce masa Abdulwahab Alwasabi ko Alwasabi, idan ka sa a Google zai fito maka da sunansa. Wallahi za ka ga daga cikin malaman Shi'a na duniya ƙarar wani zai fito ya ce maka wannan Ƙur'anin yadda aka tsara shi ma tsarin ba haka ya kamata ya zama ba, saboda kowa ya san ai surorin Makka ne suka fara sauka sai surorin Madina. To ya kamata a zirin Ƙur'ani ya zama a fara jeranta surorin mai Makka, sannan sai a kawo surorin Madaniya. Akwai wani Muhammad As-Sadiq da suka yi muƙabala da Adnan Ur'ud, baki da baki yake faɗa wannan magana. Kuma Allah ya yarda lokaci zai zo duk mutane za su ga wa'annan abubuwan da kansu. Abu na 10 ainihin wato bakwai ko 18, mahadi Shi'a ya hukumu bi hukumi Dawo. Idan ya zo zai yi hukunci da hukuncin Ali Dawo, wato zai ajiye Ƙur'ani da sunnar Annabi, zai koma ya aiki da Yahudanci. Haka suka ce. Shi yasa za ku ga ba abin mamaki ba ne Ibnu Taymiyya wata magana sama da shekara 500 da ta wuce, ya ce duk inda ka ga shi'anci yana da ƙarfi a duniya to kafirci ne yake da ƙarfi. In kafirci yana da ƙarfi to za ka ga shi'anci yana da ƙarfi a duniya. Amma wallahi in dai musulunci ne yake rolin ɗin duniya to shi'anci bai isa ya motsa ba, saboda duk musulmin kirki ya yadda wannan abin ba shi bane addinin da za a bauta ma Allah da shi a koma zuwa ga Allah lami lafiya lau. Sannan abu na 19, mahadi Shi'a ya hadumul Masjid al-Haram. Mahadin in Shi'a idan ya zo sai ya rusa masallaci mai alfarma, sai ya rusa ɗakin Ka'aba. Haka suka faɗa. Idan mahadi ya zo zai ruguje ɗakin Ka'aba. Shi yasa suke ta kai mata hare-hare yanzu, suke ta tada fitina, suke ta tada rigima. Idan banda ma kidahumanci da wawanci da dolanci da sakarci, garin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ayoyi sama da dozin akan falalarsa, ya ce la uqsimu bi hazal baladi wattini wa zaitun wa turi sinina wa hazal baladil amin. Wannan garin amintacce, Allah ya kira sunan gari a gurin, ya zaɓi annabinsa shekara 23, bai yadda ya saukar da wahayi a ko'ina ba sai a wannan guraren. Surorin Ƙur'ani makiyatun ko madaniyatun ne, ko mutum ya ƙi ko ya so. Amma sai ka ga mutum garin da Allah bai ambace shi ba a Ƙur'ani, ba a ma san da shi ba, wai kana ƙoƙarin haɗawa cewa wancan garin ya fi wannan garin falala. Duk ɗan Shi'a ya fi ganin girman ƙasar Iran fiye da Makka da Madina. Wannan ita ce aƙidar su da suke bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin wato ita. Akwai wani mai sai da shayi, mutane na san shayi a gurin shi, ba san ɗan Shi'a ba ne.
Sanda wannan matsalar ta faru ta Saudiya, ana tattaunawa, ana tattaunawa, ana wanda suka mutun nan a Saudiya nan, Allah ya taimake su, sun yi sa'a. Da ya buɗe baki sai ya ce shi da ya mutu a Saudiya, wala gare ya mutu a Sabon Tasha. Sabon Tasha wata unguwa ce ta kafirai a Kaduna tsantsa. Kamar nan a nan Kano, wace unguwa za a faɗa? To kamar a nan ne a Kano ka ce wa mutum kana mai fatan alheri, Allah ya sa ya mutu a Makka, ya ce maka da ya mutu a Saudiya gare ya mutu a Sabon Gari. Wani ya ce to ai gara ka je ka mutu cikin yan uwanka, kuma yanzu ka bayyana mana ko kai waye. Allah, mutane tun da suka watse ba su ƙara zuwa shan shayin ba, kowa ya gaba kawai ya ƙyale shi. Abu na 20, aƙidar Shi'a suna da aƙida ta raja'a, shine Mahadi idan ya zo zai tayar da wasu mutane, zai masa azaba. Cikin wanda zai tayar, zai tayar da Abubakar da Umar da Usman, sai ya tayar da Nana Aisha matar Annabi, ya tsayar mata da haddi saboda zaluntar Nana Fadima da ta. Yan uwa, magana akan Shi'a tana da tsawo, kuma gashi ba mu da isasshen lokaci. Wannan abin da kuka ji na faɗa a matsayin abubuwa guda 20, muƙaddima ne, bayani zan yanzu. Abu na farko, mun faɗa mun ce sun kafirta duk wanda bai yi imani da rukunnan ima da wulaya ba, wa'annan guda ainihin wato sun kafirta duk wanda bai yi imani da wa'annan wulayar ba. To ta nan ne nake so mutane su shiga taitayinsu. A jiya na faɗa a gurin karatu, don kar a samu saɓani akan wannan addinin, da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi sai ya turo mala'ika a sura ta mutum, ya zo ga Annabi a zaune, ga sahabbai. Hadisin Umar ɗan Khattab, hadisi na biyu a Arba'unan Nawawiyya: bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ittala alaina rajul shadidu bayad siyab shadidu sawad sha'r ko hatta jalasa ila Annabi sallallahu har zuwa ƙarshe. Yana daga cikin falalar sahabbai shine ganin mala'ika ƙiri da muzu a sura ta mutum. Kai yanzu sai dai ka ga aljani, ba dai mala'ika ba. Wannan duk koran da ka ga mala'ika ya zo ya tsaya a gaban ka, tura nan magana ta lalace. Amma sahabbai sun ga mala'ika a surarsa ta mutum, don sun ce wala ya arifuhu minna ahadun hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace akhbirni anil Islam, Annabi ya faɗa masa shika-shikan musulunci guda biyar. Yace akhbirni anil iman, Annabi ya faɗa masa. Me yasa daga ƙarshe da zai tafi Annabi ya ce ma Umar, ka san kowa ya wannan? Ya ce Allahu wa rasulu a'lam. Ya ce wannan mala'ika Jibrilu ne, atakum liyu'allimakum dinakum, ya zo ne don ya koya muku addini, mala'ika Jibrilu. To don kada a samu saɓani aka turo mala'ika Jibrilu ya karantar da mutane sahabbai a shika-shikan musulunci da kuma rukunin imani. To tun inda aka samu matsala da musulmin duniya da Shi'a, ba a haɗa a shika-shikan musulunci ba, ba a haɗa a rukunai ba, to ba kuma wata tasha da za ta haɗa ku, babu. Duk wanda yake wannan mafarkin ya daina. Rukunnan imani a gurin musulmi kamar yadda muka sani guda shida ne. Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Yace ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Ayoyi akan kaddara kuma Allah ya faɗi su da yawa. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in falabista sinina fi ahli Madina thumma ji'ta ala qadarin ya Musa wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir. Allah ya ambace su da yawa ayoyi akan abin da ya shafi ainihin wato kaddara. Rukunnan wato imani kenan a gurin musulmi. Shika-shikan musulunci a gurin musulmi kowa ya san biyar ne. Shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Da manzancin manzon Allah, sallah, azumi, zakka, aikin haji, su ne shika-shikan musulunci, wa'ancan rukunin imani. Amma a Shi'a rukunin imanin su guda biyar ne. Za ka ɗauka da naka da nasu ɗaya ne, to bari ka ji nasu. Shi'a suna da itiƙadin cewa suna da imamai guda 12. Imam na farko shine Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Ana ce masa Al-Murtada, laƙabinsa ana ce masa Amirul Mu'minina. An haifi Ali bin Abi Talib kafin hijira da shekara 23, sannan ya rasu hijira da shekara 40. Mutum na biyu shine Alhassan bin Ali, ana ce masa Azzaki, ana ce masa Almujtaba. Hassan bin Ali an haife su hijiran manzon Allah na da shekara 2, ya rasu hijira na da shekara 50. Mutum na uku shine Al-Husaini bin Ali, ana ce masa Sayyidu Shuhada. An haife shi hijira na da shekara 3, ya rasu hijira shekara 61. Na huɗu shine Ali bin Al-Husaini, wanda ake ce masa Zainul Abidina, sannan ana ce masa As-Sajjad. An haife shi hijira na da shekara ainihin wato 38, ya rasu hijira na da shekara 90 da ainihin wato 5. Mutum na biyar shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Albaqir, ana ce masa Abu Jafar. An haife shi hijira na da shekara 57, ya rasu hijira na da shekara 114. Mutum na ainihin wato shida shine Jafar bin Muhammad, ana ce masa Jafaru Sadiq, Abu Abdullahi. An haife shi hijira na da shekara 83, ya rasu hijira shekara 148. Kuma yadda yake jika ne ta ɓangaren uba na Ali bin Abi Talib, haka yake jika ta ɓangaren uwa ta ɓangaren Abubakar Siddiqu. Jafaru Sadiq ɗin da suke jingina kanshi zuwa gare shi, suna cewa wai mazhabar Jafariya suke bi. Shi yasa yana gyara takobinsa, wani mutum ya zo yana tambaye sai yake cewa ya hukuncin yi wa takobi kwalliya? Sai Jafar Sadiq sai ya ce ai faqad hala Abubakar na Siddiqu saifahu. Abubakar Siddiqu ai yana ma takobinsa kwalliya. Sai mutumin ya ce masa a taqulu as-siddiq bi nafsika? Kai da kanka kana kiran Abubakar ka ce masa Siddiqu? Sai ya ce masa barka ji, faman lam yaqul lahu siddiqun, duk wanda bai kira Abubakar ya ce masa siddiqu, fala sadaqa Allahu lahu qawlan fid dunya wal akhirah. Kada Allah ya gazgata maganar shi kuma duniya da lahira. Jafar Sadiq shi yasa yana daga cikin malaman al-Imam Malik. Saboda haka ba naku ba ne, namu ne. Hadihi bid'atuna ruddat ilaina. Sannan mutum na bakwai shine Musa bin Jafar, ana ce masa Al-Kazim, ana ce masa Abul Hasan, Abul Hasan al-Awwal, sannan ana ce masa Abul Hasan al-Madi, ana ce masa Abu Ibrahim. An haife shi hijira na da shekara 188, ya rasu hijira na da shekara 180 da ainihin wato uku. Wancan hijira 128 aka haife shi, ya da hijira shekara 180 da ainihin wato uku. Mutum na takwas shine Ali bin Musa, ana ce masa Arrida, ana ce masa Abul Hasan Sani. An haife hijira na da shekara 148, ya rasu hijira shekara 203. Mutum na tara shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Aljawad, sannan ana ce masa Abu Ja'far Sani. Ya rasu, an haife shi hijira da shekara 195, ya rasu hijira shekara 220. Mutum na goma shine Ali bin Muhammad, ana ce masa Alhadi, ana ce masa Al'askari. Sannan an haifi hijira 232, ya rasu hijira 260. Mutum na 12 shine Muhammad bin Hassan Al-Mahadi, Al-Hujja, Al-Qa'im, Al-Ga'ib, Al-Muntazar, wanda suke ta jira. Ya rasu hijira shekara ya sun ci ya ji ya shiga wannan kogon ya ɓoye, hijira na da shekara 256. Waɗannan mutanen idan kada an ce imamai guda 12, to su Shi'a suka yadda cewa su za su shugabanci bayan rasuwar Annabi. Sannan yadda da imamancin waɗannan mutanen yana gaba da sallah, yana gaba da azumi, yana gaba da zakka, yana gaba da aikin haji. Ya tabbata a cikin Usulul Kafi da Biharul Anwar da kuma Alwasa'il, daga Zurara aka tambaye shi daga Abi Jafar, suka ce wai buniyar Islamu ala khamsin, An gina musulunci akan abubuwa biyar: ala salati wa zakati wa saumi wal hajji, sannan sai wal wilaya, da yadda da shugabancin waɗannan mutanen guda 12. Sai aka tambaye shi aka ce wa ayyu shay'in min zalika a'zamu? A cikin waɗannan da sallah da azumi da zakka da wilaya, wanne ne ke gaba da wani? Ƙala, sai ya ce alwilayatu afdalu, yadda da shugabancin waɗannan mutanen guda 12 shi ke gaba. Li'annaha miftahu, wannan domin ita ce mabuɗin waɗancan. Kenan idan kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai aikin hajji, idan baka yadda da wannan ba, akwai makulli a hannunka? Babu. Kenan Allah sallar ba zai karɓa ba. Wannan shine. Akan wannan ne Ni'matullahi Aljazairi ya faɗi cewa a littafin shi Anwarun Nu'maniya, ya ce ba za mu taɓa haɗuwa da ahli sunna akan Allah ɗaya ba, kuma ba za mu haɗu da su akan annabi ɗaya ba. Ya ce in dai wannan Allah da ya curo annabinsa, annabin khalifansa shine Abubakar, to wannan Allah ba mu yadda da shi ba, annabin ma ba mu yadda da shi ba. Akan wannan ne suka raba Ni'matullahi Aljazairi, wani ya ce ni'matullahi, azabar Allah. Akan wannan ne suka raba komai da nasu da musulmi. To rukunan imaninka guda shida, nasu guda biyar ne. Sun faɗi cewa rukunan imaninsu guda biyar ne. Abu na farko shine at-tauhidu, tauhidi. Za ka ɗauka ko tauhidi irin naka ba irin naka ba, bai hana mutum ka zai mutu yana kiran sunan wani wanda ba Allah ba. Duk ran da ka mutu kana kiran mahadi, kana kiran mahadi, za ka ci bugu a lahira wallahi, ka ci bugu wallahi. Musulmi ana so ya mutu ya koma zuwa ga Allah ne, banda sunan Allah ba abin da ke fita a bakinsa, ko yana kalmar shahada ko istirja'i ko wani abu makamancin wannan. Abu na biyu annabuwa, annabta. Abu na uku almi'ad, makoma. Abu na huɗu shine al'adulul ilahi, adalcin Allah. Abu na biyar shine al'imama, yadda da cewa wa'annan mutanen su Allah ya naɗa za su shugabanci bayan rasuwar annabi, rukuni ne a cikin rukunan imaninsu, sannan shishike ne daga cikin shika-shikai nawa na Islama a gurinsu. Don haka tun daga rukunan musulunci ba kuma haɗu da su ba. To tun daga nan ka gane cewa to musulmi na gefe ne, 'yan shi'a nawa na gefe. Babu wani abu da ake yi da 'yan shi'a da musulmi wanda yake ainihin wato daidai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya mana ainihin wato tofiƙi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutane ne wanda suke ainihin wato manya, masu girma, masu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan su ne rukunnan imani a gurin 'yan shi'a, kuma su ne shika-shikan musulunci ainihin wato a gurinsu. To saboda yanayi na lokaci, abubuwa guda uku na so kawai in ɗauka cikin wa'ancan abubuwan in yi magana a kansu. Abu na farko, zagin sahabban manzan Allah. Cikin aƙidinsu abubuwan da na faɗa guda 20, tun ana musawa da yanzu har an waye gari babu ɗan da ya isa ya musa cewa ana zagin sahabban annabi. Babu ɗan da ya isa ya masa, sai dai wanda dama ba harkar addini yake ba. Inda ana ƙarya, kun san dama Imamu Shafi'i haka ya ce alkazibu shi'aruhu, mutanen ƙarya shine rigarsu ta waje, wan nifaqu disaruhu, munafunci shine rigarsu ta ciki. Yanzu bai ishe ka ba da wannan matsalar ta faru. Na san da yawa kun ga hoton bidiyon abin da ya faru tsakaninsu da sojoji ko wannan abin da ya faru, suna sakin bayani su sojoji cewa ga abin da ya faru. Wannan mutumin fitowa ya yi rantse da Allah ya ce ƙarya ne. Shi Kanal Kuka Sheka ya ce shi fa bai gurin ne kuma ina gurin, kuma a shahidu ya rama la ya ga'ibu. Wanda kenan abu ya faru ya san abin da kai da baka guri baka san me ya faru ba. To banda Allah ya sa sun yi dabara sun ɗauki abin da ya faru a gurin, Kun ga idan suka fara wa sojoji ƙarya, suka fara musu sharri, to wallahi tallahi sisi ba za ka su ba. To yanzu wannan waƙi'a ce da ta faru a zamaninka, a idanka, a gabanka, amma suka juyar da ita, suka yi ƙarerayi a kanta don cimma manufarsu. To ba ta gaza abin da yake faruwa a kan sahabban annabi ba. Abin da ya faru a gabanka an yi ƙarya, ya abin da bai faru a gabanka ba? Shi keken malami ya fito, abu ya faru, ya ce wallahi tallahi ƙarya ne, ba haka ba ne, kuma a zo a nuna wa duniya shi malamin shi ya ƙarya kuma ya rantse da Allah. To duk lokacin da kake girma mutum a matsayin malami, ya zo ya kwanta ka irin wannan ƙaryar, ayan kana da hankali ya kamata ka cika ma wannan kanka iska kai gaba kawai, ka nemi wani abin yi ka je kai ka rabu da shi kawai. Wannan alama ne cewa ba malamin Allah ba ne, ba kuma Allah ake nufi ba, ba kuma lahira ake nufi ba, wani abu kawai ake nufi. To zagin sahabban annabi wannan abu ne wanda ya tabbata ƙarara wa'annan mutanen suna ainihin wato yi tun ana musawa har an daina ainihin wato musawa cewa ana zagin sahabban annabi. Magana idan ka ce za ka yi ta akan sahabban annabi, akan falalarsu da darajarsu da matsayinsu, cike take da littafin Allah. Babu wanda zai ɗauki tuhuma ya dinga jefawa sahabban annabi sai mutumin da bai yarda da littafin ba. Wallahi duk wanda ya yarda da Ƙur'ani cikakkiyar yadda ba zai dinga ɗaukar tuhuma yana jefa masa sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Abinda Ƙur'ani ya faɗa akan waɗannan mutanen yana da ainihin wato yawa. Shi yasa ya tabbata daga ɗaya daga cikin imamansa na huɗu, Ali Zain al-Abidina, al-Imam al-Irbili ya ruwaito a littafinsa a shafi na 77 a mujalladi na biyu, mutane daga Iraki qaddamu alaihi, sun zo gurinsa, faqalu fi Abi Bakar wa Umar wa Usman. Yana zaune suka zagi Abubakar, suka zagi Umar, suka zagi Usman. Falamma faragu min kalami, lokacin da suka gama zagi, qala lahum, sai ce musu: ala tukbiruni, ku bani labari, wai ku da kuka zo kuka zagi Abubakar da Umar da Usman, antumul muhajirun al-awwaluna alladhina ukhriju min diyarihim, ku ne muhajir na farko da aka fitar da su daga gidajensu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala Allah da yadda Allah, wa yansuruna Allah wa rasulahu, ulaika humus sadiqun. Qalu la, suka ce mu ba ma ciki. Yace musu to antumul ladina tabawwa'u ad-dara wal imana, ku ne kuka zaunar da gidaje saboda imani, yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna hajatan fi sudurihim mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim. Qalu la, suka ce mu ba ma ciki. Yace musu faqad tabarra'atu, haqiqa kun barranta, an takunu min ahdi hadain al-fariqain, ba kwa cikin muhajir, ba kwa cikin ansar. Sai ya ce masu wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allahu fihim, ni na shaida ku ba kwa daga cikin wanda Allah ya ce walladhina ja'u min ba'dihim, wanda za su zo bayan sahabbai. Me Allah ya sani, me ya saka? Yaquluna rabbana ghfir lana, ka neman makanka gafara, sannan wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu da suka riga mu zuwa lahira, yadda su ne sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Duk wani mutum da ya gabaci Allah da imani cikin wannan al'umma, sahabbai sun riga shi. Sai ya ce musu ukhriju anni, ku tashi ku bani guri, kada Allah ya muku albarka. Haka Ali Zainal Abidin ne ya faɗa. Duk wanda ke zagin sahabban man a babanka ma kuka isa in sa da shi, kuka kai fito na fito da shi, baka ga da kyau ba, ballanta na sahabin annabi. Kuma mun ce duniya yanzu gida biyar ce, dole wallahi mutum yana ɗayan ciki. Akwai muhajir, ba wani mutum da ya sai daga hannunsa yanzu a duniya ya ce yana cikin muhajir. Yadda aka rufe ƙofa annabta, haka aka rufe wannan ƙofar, babu. Akwai ansar, ba wani mutum da ya isa ya daga hannunsa ya ce yana daga cikin ansar. Sai wallazina taba'uhum bi ihsani, wanda ya rayu kan irin aqidar da suka rayu, ya rayu akan hanyar da suka rayu, kuma tsakaninsa da su neman masa gafaran Allah ne. Idan mutum bai cikin kasan nan guda uku, ko dai ka samu arne ne tsantsa 100%, ko ka samu munafiki ne tsantsa 100%. Shi yasa da Allah ya gama sai ce alam tara ilal ladina nafaqu, Baka ga wanda suka yi munafunci ba, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahlil kitabi, suna faɗa ma ƴan uwansu kafirai Ahlul kitabi. To in baka rayu kan aqidar da sahabbai suka rayu ba, baka rayuwa akan manhajin su, to wallahi ko dai kai munafiki ne ko kuma arne ne kai. Ɗayan biyu, dole sai an yi ɗaya. To magana akan sahabbai tana da tsawo, yan uwa. Gashi na ga mun fari wajen ainihin wato ƙarfe 8 saura, kuma ga malamai, kowa yana so ya tofa ainihin wato albarkacin bakinsa. Da haka zan yi ƙoƙari in tsaya. Al'imamu Abu Zur'a ya ce: "Idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam," ya ce, "fa'alam annahu zindiqun." Da kaga wani mutum yana ƙoƙarin taɓa mutuncin sahabban Annabi, to ka sani zindiki ne. Ya ɓoye arnanci a zuciya, ya bayyana me? Musulunci ainihin wato a waje. Maganar da malamai suka yi akan sahabbai tana da yawan gasken gaske. Abu na ainihin wato kusa da ƙarshe ko ƙarshe, ‘yan uwa, da nake so in faɗa, mu ahli sunna, kamar yadda mai martaba ya faɗa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya shige masa gaba, yake cewa muna son Ahlul Baiti kuma muna son sahabban manzan Allah. Allah bi ya haɗa, ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, wanda suke tare da annabin akwai Ahlul Baiti, akwai sahabbai. Mu muna tare da su, muna son Ahlul Baiti kuma muna son sahabban manzan Allah. Wannan ita ce aƙidar mu da muke bauta ma Allah da ita. Ibnu Taymiyya alamiyarsa abin da ya faɗa ya ce: "Ya sa'ili an manhaji wa aqidati, rizqal huda man lil hidayati yashalu, isma'a kalama muhaqqiqin fi qawli la yansani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabati kulluhum li mazhabun, wa mawaddatu al qurba biha atawassalu, wa likullihim fadlun lakinnahum siddiqu minhum afdalu." Haka ya faɗa. Kamar yadda wani yake cewa: "Addini muhtakamun wal haqqu muhtafazun wa irdu ali rasulillahi muhtaram, ala yadayya Abi Bakarin wa sahibihi aba'u zawjati khairil khalqi dhil ƙarami, la zulma fi kawn siddiqin khalifatahu, bal al ahaqqu biha huwa haziqun fazim." Yace: "La ahada asdaqu min siddiqi fi sidqin wala a'azzuhum ra'ayan kama alimu, ikhtarahu rabbuna al-khallaq warda bihi, wa kada sahabatu akta'uhum biha hakamu." Sannan la ahada yudni Ababakarin fada'ilahu ba'da an-nabiyina la qidamun wala qadamu, salis ne bigaran qala sahibuhu la tahzan ma'ana la tahzan ma'ana al-ilahu fala tahzan wala tahimu, wa yalihi fadlan bin al-khattab sihrun nabi mufarriq al-haqqi wal bu'lan muhtashimi, la ahada a'azza min Umarin wa shiddatihi tuba, la ahada, la ahada, la ahada, babu wani daga cikin sahabban Annabi, la ahada, la ahada min Umarin wa shiddatihi. Sannan la ahada min Umarin wa shiddatihi ala istiqamati dinillahi mu'tasimu. Sannan bayan wannan, qubuhan liman yajhalu al-faruqa shimatahu salil khilafati, salil khilafati qad tammat bihi al-qimam, wa ja'a ba'dahuma Usman dhun nurayn alal asahi kama rajahat bihi al-umam. Sannan wa huwa la yusharikuhu fi fadlihi ahadun, wallahi tastahihi al-karam wan ni'am, wa aliyuna khairu ahli al-bayt rabi'uhum akun nabiyyin qanin kada bihi al-imam, zawjul batul Abul hasanain ya fakhari, kaifa ittiqa'u li hubbin sara min nidam. Wannan ita ce aqidar mu ahli sunna. Damun nabi kadal hasnain min damihi, wa man yusawi rasulullahi minhu damu, wa likulli minhum fadlun la walidha aqulu likulli minhum fadlun takussuhu la yusharikuhu biha ahadun, lakin amma al-fada'il bil awfaruhum biha Abubakar dallat bihi an-ni'am. Wanda shi yafi kowa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce: "Wa min al-ajaibi kilabun tahkumul usudu Daga cikin abin ban mamaki a wannan zamanin, a samu kannuka suna hukunci akan zakuna. Bisa zamanu kama shahidat bihil bahamu, humur rawafidu gauga'un zuwul jahalu, humur rawafidu gauga'un zuwul jahalu, qadaw alaihim bi aini zulmi wa tuhami. Sun yi hukunci akan sahabban Annabi cewa azzalimai ne, kuma suna tuhumar su. Ta'anul khilafata wal khulafa'a was suhba wa kaffaruhum alaiha, laitahum alimu anna sahabata wal khulafa'a hurmatuhum masmumatun li tagati ad-din tantaqimu, wa kayfa la wa alimul ghaibi jaruhum. Ta yaya ko bayan Allah shine makotan wa'annan mutanen? Idh khassuhum bi khususatin ta ummuhum. Man sabba safwata allamil ghuyubi falam yashumma ra'ihatal jannati bal yahimu, yamutu jussan ka khinzirin aw al-humuri aw al-kilabi fala rawhun wala rahimu. Wallahi sai ya mutu kaman alade ko kare, wallahi ba hutu kuma babu rahaman Allah subhanahu wata'ala. Wa'annan su ne ainihin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, saboda lokaci, aya ɗaya da nake karanta mu ne ta mamaki, ya ce wannan ayar ala gafarta malam akwai ta a Ƙur'ani? Na ce akwai ta. Allah ya ce huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim lil hawal alhashr. To wannan ba min ahli alkitabi ba ne. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru hum li awwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Sun yi wasu gine-gine suna tsammanin za su iya kare su daga azaban Allah idan ta zo. Fa'atahum Allah, Allah ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa musu tsoro. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina. Sun rusa hannunsu da kansu da kuma hannayen masu imani. Malamai suka ce mutum ya rusa gidan shi ɗayan biyu ne: ko dai ka tashi ka rusa da kanka, ko ana zaune ka je ka tsokano wanda ya fi ƙarfin ka ya rusa gidan. Da haka in ka je ka tsokano wanda ya fi ƙarfin ka ya zo ya rusa maka gida, to kai ka zo ka rusa gidan da kanka. Shi yasa Allah ya ce yukhribuna biyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina. Dan haka daga ƙarshe ya zama wajibi akan duk mutumin da Allah ya bashi dama ta kuɗi, dama ta mulki, dama ta wani abu, wannan aƙida ta maguzanci dole a tashi a yaƙe ta. Dole a tashi a kawar da wannan aƙida ta maguzanci idan ana so ƙasa ta zauna lafiya. Wallahi yadda mai martaba ya faɗa, babu ƙasar da za ta mayar da zagin sahabban Annabi shine addinin ta Allah ya ƙyale ta ta zauna lafiya. Idan ka ga Allah bai yi wani abu ba, ƙa'idarsa ce bata cika ba ta zarni wa man yukazzibu bi hadal hadisi. Ku ƙyale ni da duk wanda ya ƙaryata wannan Qur'anin. Ya Allah zai ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu, wani ya zo ya zage ta kace bai ƙaryata Qur'ani ba. Sanastajrijuhum, sai na wa mutum talala in kama shi min haythu, ta inda bai yi tsammanin zan kama shi ba. Allah ya ce wa umli lahum, ina musu jinkiri ne, inna kaidi, dabaran Allah tana da ƙarfin da in ya shirya ya ce sai ka faɗa, babu wanda ya sai tsallakar da kai. To in kaga Allah bai yi wani abu ba, wallahi lokaci ne bai ba. Amma wallahi babu yadda za a yi a ɗauki zagin sahabban Annabi ya zama shine addini Allah ya ƙi wani abu. Wallahi sai ya yi kusa ko nesa. Manufar da Shi'a suke da shi a Najeriya, kowa yana kallo. Duk inda Shi'a suke suka je suka kafa sansani, ba a zaunawa lafiya. Su suka kawo rikici a Syria, su suka kawo rikici a ina? A Yaman. Su suka kawo rikici. Abinda Shi'a suke, idan suka zo ƙasa, idan ba za su iya tura mutanensu ba su karɓe gwamnatin ƙasar, to za su turo wasu mutane kuma su dasa su a cikin ƙasar. Za su rayu a ƙasar amma ba za su bi dokar ƙasar ba. Kuma kun fara ganin su musomin haka. Lokacin da aka sa doka a nan garin ta hana goyo a mashin, aka ce duk wanda aka ga yayo goyo a harbi na bayan. Da Allah wasu sun mutu ko ba su mutu ba? Amma wannan dokar ta yi aiki a kansu? Karfe 12 na dare za ka ga mutum, wani ma ba ma 'yan biyu ba, 'yan huɗu ma sai goyo a mashin.
Ko ba wanda ya sai mai magana. Wannan matsalar da ta faru, kamar yadda mai martaba ya ba da labari, sun masarki har sau biyu a nan garin su tare mai hanya. Kafin wannan, a Kaduna, idan Sarkin Zazzau ya fito zai tafi wani guri, idan wannan mutumin ya fito in zai tafi Gyalle su, Sarkin Zazzau bai isa ya wuce ba, sai dai canza hanya. Haka ba ake rayuwa ba. Gwamna Ramalan Yero yana kan gwamna, shine chief security na jiha, ya zo zai shiga Gyalle su, suka ce ba zai shiga ba sai ya sauko ƙasa. Yana kan gwamna fa, shine chief security na jiha. Bayan ya yadda ya sako, suka ce sai sun caje shi kuma. Wallahi tallahi wannan abin ya faru. Sai da suka caje shi, wai kare ba su sani ba ko ya zo da wani abu, kare je kashe malam, kare je kashe malam. Haka ake. To manufarsu shine wannan: idan ba za su iya yin wancan ba, to a samar da wasu mutane. 'Yan Shi'a tunaninsu da mafarkinsu, abinda aka yi a Labanan shi suke so a yi a Najeriya. Yanzu Hezbollahi a ƙasar Labanan ƙungiya ce mai zaman kanta, ko Hizbul Shaidan ko Hizbullata da take ƙasar Labanan, ƙungiya ce mai zaman kanta a Labanan, amma gwamnati bata isa ta sa doka ba Hezbollahi ta bi. Duk wani ɗan ƙungiyar doka bata shafe shi ba, kuma gwamnatin ƙasar ba ta da iko ta binciki Hezbollahi mai take ciki. Amma duk wani mutum da Hezbollahi ba ta yadda da shi ba a ƙasar Labanan, tana da iko ta bincike shi. To wannan shine abin da Shi'a suke da mafarki suke so a kafa, kuma ba zai yiwu ba da izinin Allah. Magana ta ta ƙarshe, 'yan uwa, saboda lokaci, mu a manhajinmu na ahli sunna akwai girmama shugabanni da ya masa addu'a ta alheri. Shugaban ƙasa kun zaɓe shi akan kyautata masa zato zai yi gaskiya, zai yi adalci. To ku ci gaba da masa addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya tsare shi, Allah ya masa jagoranci, Allah ya shige masa gaba. Wannan ita ce addu'ar da mutane za su ci gaba da yi. Kun san wannan abin da ya faru alhakin addu'o'in mutane ne. Dama ana addu'a cewa duk wanda zai zama matsala a ƙasar nan, Allah ya kawar da shi, ƙasar ta zauna lafiya. To wannan addu'ar a ci gaba da yi. Wannan shine abin da zan faɗa ɗan takaitaccen wannan bayanin. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, mun dai ji daga bakin mai ita, kuma malam ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ya sa ƙoƙarinsa a cikin mizaninsa na kyawawan ayyuka. Mu ma da muka saurara, muna roƙon Allah ya sa mana a mizanin kyawawan ayyuka. Malam ya ja hankali akan abubuwa, ni sai na gode wa Allah. Duk wanda yake da malaminsa, to in Allah da ya san malamina ba matsoraci ba ne akan matsalar Shi'a da yin rugu-rugu da ita. Malam Abdullahi Garan Gamawa ya ɗora mu akan wannan janibin. Da malam ya zo wata gaba, sai na ji kamar sun yi shawara da malam akan abin da za a faɗa wajen kasa mutane gida uku. In dai aljanna za ka shiga, in baka cikin muhajiruna, to dole sai in kana cikin al'ansar. In kuma baka ciki, to sai in kana cikin alladhina taba'uhum bi ihsan. Kuma alhamdulillah, malam ya taɓa magana mai matuƙar muhimmanci cewa mu Ahlus sunna, Allah ya yi mana arziki, mun ɗauki ka'idar aljam'u aula min tarjihi. Ba mu rinjayar mun ce sahabbai kawai za mu so, ba za mu so Ahlul Baiti ba, ko kuma Ahlul Baiti kawai za mu so, ba za mu so, ba za mu abin nan ɗin sahabbai ba. Wani malami ya rubuta wani littafi ɗan ƙarami, yake cewa sunan littafin Rabihtu Sahaba, na ci ribar sahabbai, walam akhsir Ahlal Bait, ban kuma yi asarar Ahlul Bait ba. Allah ya mana wannan arzikin, Allah ya dora mu akan wannan gwadaban. Sai da tana Aisha ana cewa ga wane yana zagin ki, ta ce rabu da shi, ni uwar muminai ce. Duk wanda kaga yana zagi kuma to shi. Sayyidina Umar, aka ce daga abin da 'yan shi'ar duniya suka ɗora wa kansu a yau, sun ce in dai Madina ba za su taɓa shiga masallacin ma'aiki ta ƙofar Umar ba, Allah ya ƙara masa yadda. Aka ce kaga karama ta waliye na fi sabilillahi, ashe shedanu da suke gudun Umar suna gudunsa ne hayyan wa mayitan, suna gudunsa Ina jin duk wanda ya ga irin abubuwan da suka faru a wajen hatsarin da ya faru na Saudiya, in ka kafa za ga mutum ya rubuta Abubakar, Umar, Uthman, yana tattakawa, shi a tsammanin sa yana takawa ne da gaske. Allah wa malam sakayya. Akwai manyan malamanmu, ba tare da jan dogon lokaci ba, daga cikin irin muhawalar da muke mu a wannan masallacin na wajen ganin mun yada, mun fito da aƙidun Shi'a ƙarar a da amincewar shugabanninmu, akwai karatu in Allah da na littafin thumma littarikh wanda za mu yi shi in Allah da cikin 'yan kwanaki da ba su wuce 3 ba, ranar Juma'a da Asabar da Lahadi masu zuwa da yardar Allah, kuma za mu kammala shi in Allah ya so. Da wanda yake da sha'awa zai iya samun Malam Muhammad Saminu Tsanyawa a ofis ɗin 'yan agaji. Akwai Malam Muhammad Awal wanda yake shi ma ɗan Madina ne, kuma ɗan Malaysia ne, kuma ɗa ne ga babban malamin mu Malam Abdullahi Ishaq Garangamawa, limamin Juma'a kuma khatib kuma masanin arziki irin na musulunci, wanda duk akan haka ya rubuce rubucensa. Za mu gayyaci malam ya mana ta'aliki. Dama in ba ɗan uwan malamin ba, to kai in aka wannan sai ka rasa ta ina za ka lillike. Amma tare da haka za mu gayyato Malam Muhammad Awal. Daga ƙarshe kuma akwai abubuwa da za su biyo baya. Akwai tambaya da aka yi wa Malam Anas As-Salafi a wancan muhadarar da ya gabatar, ko malamin mu zai rufe mana gaba ɗaya da yardar Ubangiji. Malam Muhammad Awal, wala tafaddal, bismillah.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya haɗa mu ya tattara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don tattaunawa akan wani abu wanda ya shafe mu da wayar da kai na waɗanda suke matasa da musulmai dangane da haɗari da bala'o'i da suke tunkaro mu na wannan addini na Shi'a. A malam ya riga ya yi magana akan abubuwa da yawa dangane da wato aƙidojin Shi'a, wanda ya ambaci ɗaiɗaiɗai abubuwa guda ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 20. Ni a nan ba zan yi magana akan abubuwan da malam ya riga ya ambata ba, kuma Allah ya saka masa da alkhairi, saboda ya riga ya ambaci abubuwa masu yawa masu mahimmanci. Ba wanda zai iya gane hakan sai dai idan shi malami ne. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi da irin abubuwan da yake gudanarwa a cikin tashoshin da muke da suna Sunna TV, African TV 3, da irin su Wisal, da irin su Manara. Abin da zan yi magana a kai abubuwa ne guda biyu kawai a takaicen takaicewa ba tare da na ja lokaci sosai ba. Abu na farko shine aƙidar 'yan Shi'a tana kasancewa ne idan ka ɗauke ta ta ɓangaren zagin sahabbai, za ka iya fassara ta da cewa mutane ne waɗanda dukkanin wani mutum na kirki na gari suke ƙoƙarin yadda za su cutar da shi. Ba sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har wanda yake ba ɗan aƙidarsa ba ne, wanda yake ba ɗan tafiyarsa ba ne, suna iyaka ƙoƙarinsu wajen cutar da shi. Kuma idan kuka duba za ku ga cewa ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafi dukkaninsu kusan malamai ne. Haka ma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka dukkanin wani mutum wanda zai ambaci wannan ɗaya daga cikin wannan aƙidojin nasu, za ga cewa suna iyaka ƙoƙari wajen cutar da shi. Da haka dukkanin wani mutum musulmi wanda yake mutumin kirki ne, suna iyaka ƙoƙari wajen mai cutar da shi. Shi kuma kamar yadda masu hikimar Laraba suke cewa, luhumul ulama masmuma, man shammaha marid wa man akalaha mat. Cewa cin naman malamai ya danganta da sahabtun daga kan manzon Allah, sahabbai da waɗanda suke magadansu ne, masmuma abu ne wanda yake mai dafi, ko kuma abu ne wanda Yake mai dafi ƙwarai da gaske. Man shammaha marid, duk wanda ya shaƙe shi sai ya yi rashin lafiya. Sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a cikin wani talalabiya, a cikin wasu abubuwa waɗanda za ka gane kansa, za ka rasa gane kansa, ka gane gindinsa, rashin lafiya kenan dai. Waman akalaha mat, duk wanda ya ci wannan nau'i na nama to sai kaga cewa ya mutu. Allah zai jarrabe shi da musibu da bala'o'i kala daban-daban waɗanda za su kai ga mutuwarsa a rayuwar duniya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin kare waɗanda suke kan tafarkinsa na gaskiya. Allah yake cewa wa inna jundana lahumul ghalibun. Rundunan mu su ne waɗanda za su zama suna cin nasara, suna da galaba akan waɗanda suke abokanan gabasa ne. Allah yake cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Su ne waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi. Ko dai ba a gaya maka ba, yanzu ka gane cewa me Allah yanzu ya sanya su su ne masu cin nasara akan waɗanda suke zagin su. Kuma mutanen kirki za ka ga cewa wato rutuba rutuba ne. Sabon manzon Allah su ne a sama, waɗanda suke biye musu su ne a ƙasansu, haka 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 haka. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin wani hadisi yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran annabi Muhammad yake hannunsa, shine Allah, law anna ahadakum, da ɗaya daga cikinku zai kasance anfaqa mithla Uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, da ɗaya daga cikinku zai kashe kwatankwacin gwal na dutsen Uhud. Ni na zauna a kusa da Uhud, inda nake zaune kana hango dutsen Uhud. Ba wanda zai je wannan ariyar ba za a ga cewa yana ganin yadda dutsen Uhud yake ba, kinkirin ƙato. Kana da irin wannan kwatankwacinsa na gwal, ka ciyar da shi dukka fi sabilillah, ba za ka kamo abin da sahabi ya bayar na budun nabi ba, na kowane irin ma nau'i na kayan abinci. Manzo Allah ya ce wala nasifahum ma, kai ko rabi ma ba za ka samu ba.